وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Isa ake gaya wa mata cire gashin kai haramun ne. Idan aka auri mace suka kaɗaita, ta buɗe gashin kanta wanda da a rufe yake ya gani tsaf, to yarta ta haramta gare shi, ba zai aure ta ba. Kaga ashe babban abu ne wannan rufe al'aura, yana daga cikin abu wanda yake mai darajar da ya kamata mata su kiyaye. Sai ce wa in kana zina mahadan lam taqabihi hurma, amma idan zina ce tsantsa zalla, lam taqabihi hurmatul musahara, wannan haramci na sarakuta bai shiga ba. Ita zina in ita ce ta faru, la yahrumu bizina halalun, kamar yadda mai risala yake faɗa, wannan ban da shi. Idan mace karuwa ce, in zai zauna ya zaman karuwanci da ce zai so dubu, in ya ga yarta ta aure zai iya aura, wannan ba in yar yawa ya zama na da ita, in ya ga ota zai aura zai iya ba wani abu wannan in ya tuba ya daina zina, wannan baya cikin hukunci. Shi yasa za ka ga a shari'a idan mace aka saki tana zaman sauraro, to ake kiransa idda. Amma idan zina ta yi alfasha, in tana zaunan sauraro sunansa istibra'i, shi ba a kiransa idda, saboda a girmama darajar aure. Istilahin a bawa na aure daban, wannan wanda ba na aure ba shi kuma a bashi daban. Yace ya harmu bil wada'i bi milkil yamini, haka nan saduwa ta ɗa namiji da ya mace yana haramta aure bi milkil yamini, da mulkin damci. Mulkin damci shi ma ya haramta da shi. Wadda ne tsohuwar Hausa ko? Ai yamina ai ba Hausa ce damci, wato baiwa kenan in ya mallake ta. Shi sa Allah ce wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim to aw ma malakat aymanuhum, sai matansu na aure ko kuma mulkin damci, shine abin da damar su ta mallaka, shine bayi. Watala bihi, wato da jin daɗi da shi, ma ya harum bil wada'i bin nikahi, abin da yake haramta da wada'i da nikahi. Faman wada'a aw talazzaza bi amatin, wanda ya sadu da baiwa ko ji daɗi da ita, harumat ala abaihi wa abna'ihi, ita ma ta haramta ga iyayensa maza, ta haramta ga 'ya'yansa maza. Wai harama min al mamlukati bin nasabi war rada'i was sahri ma ya harama min al hara'ir bi zalika, yana haramta daga mamlukat, su ne bayin da aka mallaka. Da abin da yake haramta da nasaba da shayarwa da sarakuta, shi ma abin da ya zama ya haramta ga wanda suke ƴaƴaye, to shi ma ya haramta ga bayi. Haka in aka yi wannan da su, su ma ya zama haramun. Sai ce wa halailu abna'ikum, sai kuma matan ƴaƴanku maza. Halailu abna'ikum ay zawjatuhum, matan ƴaƴanku maza, allazina min aslabikum, wanda suke ƴaƴanku ne na tsatso, ƴaƴanku na tsatso. Duk ƴaƴan da suka matan da suka aura to sun zama haramun gare ku. Sai ce itirazin an mutabannina, an datse wanda aka yi tabanni ɗinsu. Idan tabanni ne ban da shi, sai ɗa na tsatso. Tabanni shine mutum ya ɗauki wani ya ce ya mai da shi ɗansa, shine adaptation. Ya ɗauke shi ya ce ya mai da shi ɗansa. Idan ya yi wannan to ban da shi. Ubangiji ya soke wannan hukuncin tun daga kan Zaid ibn Harisa radiyallahu anhu. Zaid dan Harisa radiyallahu anhu an kawo shi garin Makka a mazaunin bauta, an sai da shi. Nana Khadija radiyallahu anha ta saye shi.
Kuma sai ta ba wa Annabi alaihi salamu shi, sai Annabi alaihi salam ya yanta shi, sai kuma ya ce ya haɗa shi gare shi, ya mai da shi ɗansa, sai ake ce da shi Zaid ibn Muhammad. To Ubangiji shi kuma a shari'a ya nufin nan gaba zai hana wannan, domin a ƙa'idar duniya a lokacin ana haka, duk abin da ya haramta ga ɗa na tsatso shi ma haka ya nasa. To Ubangiji baya san wannan, zai soke wannan tabanni ɗin, sai dai ɗa na tsatso. Saboda haka da aka zo sai Ubangiji ya aurawa Annabi alaihi salamu Zainab binti Jahash, bayan shi Zaid ɗan Harisata ya aure ta ya sake ta. Yasa Ubangiji ya ce falan ma qada Zaidu min hawa daran zawajnaka likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadu minhunna wadara. An soke wannan hukuncin. Shi yasa sai ce ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum, ba baban kowa ba ne. An soke wancan, an daina ce yanzu Zaid ibn Muhammad, sai dai Zaid ibn Harisa. Aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatiman nabiyina. To dai tashi sake tsaye da wannan hukuncin, sai sake sa shi a nan, sai ce wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, ƴaƴanku na tsatso, ba ƴaƴan da aka yi tabanni da su ba. Wannan duk matar da ya aura an yi saki, ɗansa zai iya, shi zai iya aurenta. Sai ce la an abna'il waladi. To nan kuma malam ya sake sokewa. Idan ba fiqihu yanzu mutum zai kwaba. Wani in ya zo sai ya fake da wannan ya ce min aslabikum, sai na tsatso, saboda haka sai ya auri jikoki kenan, matar jika sai ya aure ta, sai har ban har su la an abna'il waladi, su ba a kare su ba, su ma sun shiga cikin wancan min aslabikum. Yanda mutum bai aure matar ɗansa na tsatsansa ba, haka matar jikansa ma ba zai aure ta ba. Wa an tajma'u bainal ukhtaini, hada tsakanin ƴan uwa mata biyu a aure, min nasabin aure da'in, ta hanyar nasaba, ƴan uwantaka ta nasaba ce ko ƴan uwantaka ta shayarwa ya ce, ku haɗa su binikahin, ta hanyar auratayya, aw milkil yamini ko mulkin damci, shi ma an hana. Wayil haqu bil ukhtaini bis sunna aljam'u bainal mar'ati wa ammatiha aw khalatiha. Sai sunna ta Annabi alayhi salam. Wannan Qur'ani bai faɗe shi ba. Sai Annabi alayhi salam ce la tunkahul mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha. Ba a haɗa auren ya da yar ubanta ko ƙanwar ubanta, ko haɗa ta da yar mahaifiyarta ko ƙanwar mahaifiyarta, haɗa su kishi. Annabi ya soke wannan alaihi salam. Qur'ani ya faɗi cewa ukhtaini, ƴan uwa ta hanyar shayarwa ko ta hanyar nasaba, ba dama a haɗa su kishi, ba dama a haɗa su ta hanyar sadaka. Sai Annabi ya ce to an ƙara wacce take goggonsa